Wa qad yakunu fihi fakhur, tana yiwa a samu alfahari a tare da shi. Mu muke kaza, in ba mu ba addini ba zai tsayu ba. Da zaran mai jihadi yayi alfahari, kaga aikinsa ya ɓaci. Bare akwai hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna Allaha yu'ayyidu hadha ad-din bir-rajul al-fajir wa bi aqwamin la khalaqa lahum. Allah yakan taimaki addinin musulunci da mutumin banza wanda ma ba shi da rabo a lahira. Allah ka sa ba mu ba ne. Don haka ba abin mamaki ba ne mutum ya tafi jihadi alhali kuma ba shi da rabo a ladan wannan aiki da yake. Amma karantarwa fa sadaqatul jariya ce. Don haka Shekul Islam rahimahullahu ta'ala bayan Majmu'u Fatawa mujallar 4 shafi na 14, haka kuma a mujallar na 28 shafi na 231, ya ce wa mislu a immatil biɗa min ahlil maqalatil mukhalifa lil kitabi wa sunna aw al ibadati al mukhalifa lil kitabi wa sunna, fa inna bayana halihim wa tahzir al umma minhum wajibun bi ittifaqil muslimin. Hatta qila li Ahmad bin Hanbal, wato malami ya tsaya karantar da sunnar Annabi Muhammad, ya yi fada da abin da ya saba ma sunnar Manzon Allah. Ka yi ƙoƙarin kafa sunna, kawar da biɗa ba ƙaramin aiki ba ne, wajibi ne. Wannan babu saɓani a tsakanin malamai, inji Shekul Islam rahimahullahu ta'ala. Don haka wani yake tambaya ga al'imamu Ahmad bin Hanbal, ar-rajulu yasumu wa yusalli, mutum yake azumi yana sallah, wa ya'takifu yana itikafi, ahabbu ilaika au yatakallamu fi ahlil biɗa? Da wanda ya tsaya wa'azi kadai amma shi fa baya tashi cikin dare yana nafilfilu, baya azumin nafila, baya itikafi, iyaka wa'azi yake yana faɗa da biɗa. Shin tsakanin mutane guda biyu ɗin nan wanne ka fi so? Wani yake tambayan al-Imam Ahmad. Faqala al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce idza qama wa salla wa atakafa, wanda ya tashi qiyamul laili, yayi itikafi, yayi azumi, fa inna ma huwa li nafsihi, ladan yana maransa ne. Ladan qiyamul layl ya tsaya a kansa, ladan azumi ya tsaya a kansa, ladan itikafi ya tsaya maransa. Wa idza takallama fi ahli bid'a, amma idan malami yana ƙoƙarin kawar da biɗa fa inna ma huwa lil muslimina, wannan aikin da yake bai tsaya maransa ba, yana wa musulmai ne gaba ɗaya aiki. Haza afdal. Don haka wannan ya fi daraja akan mutumin da ke ƙoƙarin azumi na nafila da qiyamul layl da itikafi. Shekul Islam ya ce fa bayyana anna naf'a haza amun lil muslimina fi dinihim. Don haka al-Imamu Ahmad ya yi bayanin cewa karantar da al'umma amfaninsa yana shafan musulmai gaba ɗaya, min jinsil jihadi fi sabilillah. Shekul Islam ya ce istathiru sabilillahi wa dinihi, a tsarkake hanyar Allah, a tsarkake addinin Allah, wa minhajihi wa shir'atihi, wa daf'i baghi ha'ula'i wa udwanihim ala dhalika wajibun ala al-kifaya bi ittifaqil muslimin. Walaula man yuqimuhu Allah lil daf'i darari ha'ula'i la fasada ad-din. In ba dan an samu malamai da ke tsayuwa suna karantarwa ba, babu shakka da addini ya lalace. Wa kana fasaduhu a'zam. Idan aka ce malamai sun bar karantarwa, barnar da za ta shiga al'umma girmanta ya fi min fasadi istila'il aduwwi min ahlil harbi, ya fi a ce maƙiyi abokin gaba kafiri ya samu shugabanci akan musulmi. Fa inna ha'ula idza stawlaw lam yufsidul quluba. Kafiri ko da ya samu shugabanci kan musulmi baya lalata zuciyar musulmi. Wa ma fiha min addini, baya raba shi da addini illa taba'an, sai dai ta sashin biyayya ga shugaban. Wa amma ula'ika, amma in aka wayi gari duniya malamai ba su karantarwa, fahum yufsiduna alquluba ibtida'an. Abinda za a wayi gari shine zukatan musulmai shedanun malamai sun bata. Kaga kenan asarar da aka yi na aqida muninsa ya fi ma wato na samun ƙarfi na kafiri ko abokin gaba akan musulmi. Don haka jihadi yana da matakai. Matakinsa na farko shine bil qalbi, summa bil lisan, summa bil mal, summa bin nafsi, sannan jihadul kufar yani akhassu bil yadi. Ka haɗa waɗannan nau'ukan jihadin gaba ɗaya, to ka fi samun daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka idan ana maganan zirwatu sanamil Islam, Waye wanda addininsa ya isa toliya, ya isa makura? Shine wanda ya haɗa nau'ukan jihadin nan gaba ɗayansu. Ya yi jihadi bil qalbi wa bil lisanihi wa bil mali wa bil nafsi wa bi jasadihi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad ya ce wa akmalul khalqi inda Allah, wanda ya fi kamala daga cikin halittun Allah, man kammala maratibal jihadi kullaha, shine wanda ya hada martabobin jihadi gaba ɗayansu. Wal khalqu mutafawituna fi manazilihim inda Allah. Saboda haka a lahira su mutane idan aka samu aljanna, masaukansu sun bambanta, wani masaukinsa ya ɗara na wani fi maratibil jihadi, ta sashin ma jihadi ɗin kansa. Wani ya taimaki addinin Allah da harshensa da dukiyansa da jikinsa, wani kuma ya taimaki addinin Allah da harshensa kawai, banda dukiyansa banda jikinsa. Wani ya taimaki addinin Allah da zuciyarsa da harshensa da dukiyarsa da kuma ransa. Kaga kenan ya haɗa martabobin gaba ɗaya. Wa akramuhum alallahi khatimu anbiya'ihi wa rusulihi, wanda ya fi daraja a ranar tashin kiyama cikin mujahidai shine Annabi Muhammad. Fa innahu kammala maratibal jihadi, saboda shine wanda ya kammala matakai na jihadi baki ɗayansu. Mataki na da'awa shine mataki mafi girma, shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan matakin ne ya fi daɗewa a kansa a tsawon rayuwarsa. Idan ka kasa shekarun da ya yi ta wajen wa'azi, manzon Allah ya fi ɗiban shekaru mafi yawa ta wajen wa'azi da harshe, sai da ya hori sahabbai aka tsaftace rayukansu, sannan jihadi da jiki ya biyo baya. Jihadi na harshe ɗin nan kuma shi ne mafi lada, yanda wasu malamai suke faɗa duk da cewa babu ittifaki. Shi ne mafi lada, mafi daraja a wajen Allah fiye da jihadi na jiki. Sannan jihadi da dukiya yana biyo bayan shi. Kafin jihadinka da za ka yi da harshe ya samu lada, malamai suna cewa sai ya dace da irin yadda manzon Allah ya jihadi da harshensa. A jihadi da harshe yana da matakai kamar guda bakwai wanda malamai suka yi magana a kai. Idan kana son jihadi da harshenka ya dace da yadda manzon Allah ya jihadi da harshensa, to dole sai an samu matakai guda bakwai. Mataki na farko shine a samu akwai hikima ta wajen wa'azinka. Idan babu hikima, kenan an samu nukusani ta wajen lada a martaba ta jihadi na harshe, ya'ani martabatu jihadi bil lisan. Wa min huna ja'at hazihi dawabit sab'a. Da farko a samu hikima, saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya fara magana a kai kenan a cikin Alkur'ani, umarnin da ya yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Suratun Nahli aya ta 125. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Wannan shine mataki na farko na jihadi da harshe, ka yi kira zuwa ga hanyar Allah mahaliccinka da hikima. Kalmar hikima tana da faɗin gaske, don haka yasa malamai sun yi rubuce-rubuce masu yawa. Ka yi amfani da hikima ta wajen kira zuwa ga addinin Allah. Idan aka ce mutum ya amfani da hikima, ana nufin ya amfani da hankalinsa. Ya kana min al-hikima tafsilu hazal ilmi wa tawdihuhu, ya kasance mutum ya gabatar da ilimin da Allah Maɗaukaki ya bashi ta hanyar da jama'a za su iya karɓa. Wannan shi ake ce ma hikima daga cikin fassarar da malamai suka yi. Mataki na biyu shine a samu kalmar da kake amfani da ita ta wajen wa'azinka kalma ce kyakkyawa. Idan kalmar ba ta da kyau, to ba ka da ladan wannan jihadi irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jihadi na harshe. Saboda Allah ya haɗa kalmomin nan guda biyu a wuri guda. Allah ya haɗa su a wuri guda, ya'ani an takuna hasanatul uslub wal ibara. Kalmar da za ta fito daga bakinka na jihadi da harshe, jihadi da harshe in ma ga kafirai ko munafikai, in ma kawar da kafirci ko kawar da bid'a. Kafin wannan jihadin da kake da harshe ka samu lada, dole sai ya dace da umarnin da Allah ya yi wa Annabi Muhammad. Ko manzon Allah ya tsaye da umarnin Allah. Allah ya ce wa Annabi Muhammad, ud'u ila sabili rabbika bil hikma, matakin farko.
Na biyu, kalmar da za ka yi amfani da ita wajen kiran mutane ta zama tana da kyau. Fa inna kalimatal haqq yumkin an tusaga bi ibaratin hasana jamila aw bi ibaratin sayyi'a qabiha. Saboda malami in ya ga dama, ita gaskiyar yana iya ba da ita da kyakkyawan lafazi, yana iya kuma karantar da ita da mummunan lafazi. To karantarwa da kyakkyawan lafazi Allah ya umarni, karantarwa da mummunan lafazi Allah bai umarni da shi ba. Idan mutum ya yi karantarwa da mummunan lafazi, na'am, an samu natija. Domin ud'u ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga hanyar Allah mahaliccinka. A nan ka yi kira ɗin, amma kalmar da kai kira da ita ba mai kyau ba ce. To shin za ka samu lada? Ka yi kiran amma kalmar ba mai kyau ba. Idan kalmar ba mai kyau ba ce, to ta saba ma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ta saba ma tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abubuwa biyu ɗin nan, saboda muhimmancin su, Allah ya fara gabatar da su ga Annabi: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. A haɗe suke. Ka yi amfani da hikima, na biyu ka yi amfani da kyakkyawan wa'azi. Wajadilhum billati hiya ahsan, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi. Kada ka yi amfani da munanan lafuzza ta wajen kiran mutane. Idan kana wa'azin nan saboda bacin rai ne, Allahn da kake kiran mutane zuwa gare shi, Allahn ya fi kowa sanin wa ya bata. Amma duk da haka Allah ya ma umarni kalmar da za ta fito bakinka ta zamanto tana da kyau. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Haka nan a Suratul Baqara, yana daga cikin yarjejeniya wanda Allah ya wa Banu Isra'il. Ba wai daga kan Annabi Muhammad aka fara umarni in za a yi wa'azi a yi amfani da kalma mai kyau ba. Tun zamanin farko Allah Maɗaukaki yana faɗa a Suratul Baqara aya ta 83: wa id akhadna misaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa zil qurba wal yatama wal masakini wa qulu lin nasi husna. Wannan yarjejeniya Allah ya ɗauka wajen Banu Isra'ila tun kafin zuwan Annabi Muhammad. Duk malamin da zai wa'azi, ba wai annabin Allah ba, an ɗauki alkawarin Banu Isra'il: la ta'buduna illallah wa bil walidaini ihsana wa zil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna. In za ku faɗa wa mutane magana, ku faɗa musu magana kyakkyawa. Wato duk wata magana, hatta wa'azi, idan za ka yi, to ka yi amfani da kalma kyakkyawa. Wannan shine karantar wanda Allah ya wa Annabi Muhammad, yanda za ka yi kira zuwa ga addinin Allah, lafazin ya zama yana da kyau. A Suratul Isra'i aya ta 53, Allah ya ce gaba ɗaya: wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Ka gaya ma bayina su riƙa faɗin magana wacce take mafi kyau. Inna shaytana yanzagu bainahum, inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Kalma mara kyau tana hana a ɗauki maganar malami ko da gaskiya ce. Shi yasa Allah ya ce inna shaytana yanzagu bainahum, saboda kalma mara kyau shaytan yana fisga tsakaninku, saboda shaytan maƙiyi ne ga ɗan adam. Da zaran kalma mara kyau ta fito daga bakin mai wa'azi, wannan kalma a dalilin ta an daina sauraron shi. A Suratul Hajji aya ta 24, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wahudu ila tayyibi min alqawli wahudu ila siratil hamid. Allah ya shiryi bayinsa na ƙwarai, ya shirye su saboda shiriya ce ta Allah, ka iya faɗin magana mai kyau. Ba kowa ke iya haka ba sai wanda Allah ya datar da shi. Allah ka samu dace. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai kamar yadda Allah ya masa umarni a cikin Alkur'ani, in zai wa'azi lafazin ya zama yana da kyau. Haka manzon Allah ya gaya masahabbai yana cewa laisal mu'minu bit-ta'ani, mumini baya zambo, wala la'ani, mumini baya tsinuwa, walal fahishi, mumini bai faɗin maganar banza, walal bazi'u, mumini baya faɗin magana ta batsa. Manzon Allah yana karantar da sahabbai yanda ma za su yi wa'azi. Kalmar da za ta hito bakinka babu zambo, babu tsinuwa, babu alfasha, babu batsa. Wannan in muka ɗauka mu haɗa da waɗannan ayoyi da Allah ya umarni ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga shi kuma manzon Allah umarnin da yake wa sahabbansa yana ce musu ba ma mumini ba ne mai yin kaza, mai yin kaza. Hadisin al-Imam Tirmidhi yana Silsilatu Sahiha, hadisin 320.
Kaga wannan ya tabbatar maka manzon Allah ya karantar da sahabbai yanda ma za su yi wa'azi, kamar yanda Allah ya karantar da shi, haka shi kuma ya karantar da sahabbansa. Akwai hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, yana cewa manzon Allah sai da ya gaya masa sahabbai, ba ma nan duniya ba, ku ji da kyau, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyama, wanda na fi so, wanda zai zama kusa da ni a kiyama, ahsanukum akhlaqa, shine wanda ya fi ku kyan hali. Ku sani, wanda zai zama kusa da ni a lahira shine wanda ya fi ku kyan hali. Wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni majlisan yawmal qiyama, wanda na fi tsanansa, wanda ya fi nisanta na ta wajen zama a ranar tashin kiyama, as-sarsaru na su ne masu faɗin kalmomi na zambo da batsa, kalmomi marasa kyau. Almushaddiquna, sahabbai suna tambayar manzon Allah me ake nufi da almushaddiquna? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almutakabbirun. Hadisin yana Sunan Tirmizi, ka duba Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3704. Don haka idan kana son jihadi na harshe ka samu lada a kai, dole sai ya dace da jihadi na harshe irin na Annabi Muhammad. Sharaɗinsa guda bakwai. Na ɗaya, wa'azinka ya zama akwai hikima. Na biyu, kalma tana da kyau. Na uku, an takuna khafifa mutahammila, kada a nace a yi ta kaɗan ba ko da yaushe ba. Me dalili? La tamallu biha nufus, saboda kada rayuka su kosa game da wa'azin da ake musu. Akwai ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi bin Mas'ud, ana ce mai Shaqiq bin Abi Wa'il, ya ce kana Abdullahi yuzakiruna kulla yawmi khamis. Abdullahi bin Mas'ud yana karantar da mu ranar Alhamis Alhamis kawai. Abdullahi bin Mas'ud, sahabin Annabi Muhammad. Faqala lahu rajulun ya Aba Abdurrahman, wani mutum ya ce ya kai baban Abdurrahman, inna nuhibbu hadisaka wa nashtahihi, muna son wa'azin da kake, muna sha'awarsa. Wala wadidna annaka haddasna kulla yawmin, mu so muke a ce ka sa mana darasi a kullum, kowace rana ka zo ka yi mana darasi. Kala ya ce ma yamna'uni an uhaddisakum illa karahiyatu an umillakum, abinda ya hana in sa muku darasi a kullum saboda tsoron kada ku kosa, kada karatun ya gimshe ku. Inna Rasulallah kana yatakhawwaluna bil mau'izati fil ayyam, manzon Allah haka yake zaɓen kwanaki yana karantar da sahabbai, baya karantar da su a kowace rana, karahiyata sa'amati alaina, saboda tsoron kada mu kyamaci wannan karatu da yake mana, kada mu kosa da karatun ya ishe mu. Hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Kaga kenan karantarwa irin na manzon Allah ana yin sa ne jifa jifa, ba a nace mar yanda jama'a za su kosa game da shi. Akwai hadisin Ammar bin Yasir wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin yake cewa inna tula salatin rajuli wa qisara khutubatihi ma'innatun min fiqhihi. Idan kaga liman sallarsa da tsawo, hudubarsa gajeruwa, alama ce da take nuna limamin yana da ilimi, yana da fahimta, in ji manzon Allah. Fa atilu salata wa aqsirul khutba. Ashe hatta karantarwan yansa kaɗan shine mafi dacewa da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga kenan shi manzon Allah yana la'akari da halayyar mutane wajen da'awa, yana la'akari da halayyar mutane wajen da'awa, baya aikata abin da zai sa jama'an su kosa su gaji da irin wannan karantarwar da yake musu. Sannan na huɗu, an takuna layyina rafiqa rahima, ya zamanto abin da za ka faɗa ya zama yana da sauƙi, wa'azinka akwai tausayi a ciki, babu tsanantawa. A dalilin umarni da Allah yawa Annabi Musa da Annabi Harun alaihi salam a Suratu Taha aya ta 44, lokacin da aike su ga Fir'auna, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Don haka yasa malamai suke cewa wa'azi ya zamanto akwai sassauci, akwai albishir, shine yake dacewa da wa'azin annabawan Allah. Akwai lokacin da Aisha matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hau wani raƙumi, raƙumin sai yana mata rikici, raƙumin yana mata rikici. Aisha sai ta ce, sai tana maimaita wannan hadisi, Dalilin haka yasa shi wanda ya rawaito hadisin ya ba da labari, tana cewa manzon Allah ya ce inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu. Sassauci duk inda aka samu to yana ƙawata abu. Wala yunza'u min shay'in illa shanahu. Duk inda aka cire sauƙi to wannan abin yana ɓaci komi kyansa. Duk abin da ya zama akwai sassauci a cikinsa ko da mummuna ne, to wannan abin yana kwalliya. Duk abin da ya zama akwai tsanani a cikinsa to ko da gaskiya ne jama'a suna kyamar shi. Aisha tana faɗin wannan ne saboda ta rarashi kanta. Kaga suna aiki da hadisin manzon Allah hatta cikin mu'amalarsu na yau da kullum. Ta hau kan raƙumi, raƙumi yana tangarɗa yana so ya mata bore, amma maimakon ta daki raƙumin sai tana maimaita wannan hadisin na manzon Allah. Sauƙi in aka same shi cikin al'amari yana ƙawata al'amari, tsanani in aka same shi cikin al'amari yana ɓata shi. Sauƙin da ta yi raƙumin nan kafin ka ce wani lokaci shi kenan raƙumin ya miƙa wuyansa ga ita Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Da a ce Aisha ta bi raƙumin da duka da ƙarshen ta mai yiwuwa ya jefar da ita. Kaga yana gwada maka abin da manzon Allah ya ɗora sahabbai a kai ya dace da abin da Allah ya umarni ga Annabi Musa da annabi Harun. Idan kun je ga Fir'auna faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana mai sauƙi. Ga hadisin Jarir bin Abdullah al-Jabari, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yuharrimu rifqa yuharrimu al-khaira kullahu. Duk wanda aka haramta masa sauƙi cikin al'amarinsa to an haramta masa alkhairi baki ɗaya. Waɗannan hadisai gaba ɗayansu suna cikin Sahihu Muslim, haka nan Musnadul Imami Ahmad, Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah. Idan ka hada da labarin baƙauye wanda ya fi tsari a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, faqama nasu ilaihi, mutane suka zabura ana tsawata masa, kayya kayya. Manzo Allah ya ce da uhu, ku ƙyale shi ya gama. Wa hariqu ala bawlihi sajlan min ma'in aw zanuban min ma'in. Idan ya gama fitsarin ku ɗebo ruwa ku zuba a inda ya fitsarin, shikenan. Manzon Allah ya ce masahabbai fa inna ma bu'istum muyassirina wa lam tub'asu mu'assirina. An aike ku ne ku zama masu sassauci ba masu tsanantawa ba. Wannan shi yake nuna maka ashe duk wanda ya karatu gaban annabi ya zama ɗan saƙo ga manzon Allah, saboda manzon Allah ya ce inna ma bu'istum, an aike ku. Duk inda malami yake yana matsayin jakadar annabi Muhammad. An aike ka ka zama mai sassautawa ba mai tsanantawa ba. Fitsari aka yi cikin masallaci, kaga in yanzu ne babu mamaki kafin ya gama fitsarin kansa yana ƙasa ko? Hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisin 217. Don haka sassauci da tausayi da jin kai suna daga cikin salo na karantarwan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan ya kasance wa'azin mutum akwai balaga. Balaga ita ce hikimar magana, magana da take da tasiri. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai. Shi yasa wa'azi da ilimi ya fi tasiri akan wa'azi da jahilci. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a suratul Nisa game da munafikai, aya ta 63, Allah yana cewa ulaika allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'arid anhum wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Ashe wa'azi yana buƙatar sanin ilimi mai tasiri wanda zai sa wa'azin ya zauna cikin zukatan mutane. Falkalamul balig al-mu'assir yumkin lahu an yugayyir fi nufusil bashariya. Idan magana an yi ta da ilimi tana iya canza rayuwar ɗan adam. Shi yasa annabi Muhammad yake faɗa a hadisin al-Imam Muslim, hadisin Ammar bin Yasir, inna minal bayani la sihira. Magana da kake gani ana samun nau'in sihiri ta dalilinsa. Magana ta dalilin magana ana samun nau'i na sihiri. Wato magana tana iya canza rayuwar ɗan adam. Amma wace irin magana ce take canza rayuwar ɗan adam? Ita ce magana da aka yi ta da ilimi. Saboda haka shi manzon Allah abin da Allah ya fara umarni gare shi, wahayin farko, iqra, kai karatu. Kafin a aiko masa umarni ya isar da wannan wa'azi, wa'azin da zai isar aka ce wa kullahum fi anfusihim qawlan baliga. Ashe kaga hatta wa'azi wanda irin na annabi sallallahu alaihi wasallam dole ne ya tabbata cewa wa'azi ne da ake yin sa akan ilimi. Al-kalamul jamid fa in hasala minhu tazkir Faƙalla an yahdusa fi nufusi ta'asira. Idan ya kasance magana babu ilimi lokacin yinta, to yana da wahala wannan magana ta samar da tasiri a zukatan mutane. Na shida, ya kasance wa'azi da za ka yi ya dace da halin waɗanda kake ma wa'azi ɗin, saboda ita kalma da kake gani tana da mahallinta. Misali, a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana yadda za mu zauna da iyayenmu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin. Karka ce ma iyayenka tir. Kalmar tir ɗin nan shin haramun ce a Qur'ani? La, mahallin wannan kalman bai dace ya kasance gaban iyaye ba. Iyayenka su yi magana ka yi tsaki, ko iyayenka su yi magana ka faɗa musu kalma na raini, Allah ya hana. Amma ita wannan kalman akwai inda kuma Allah Maɗaukaki yake yaba ma Annabi Ibrahim a kai. Annabi Ibrahim alaihi salam a Suratul Anbiya aya ta 66 yana tambayan jama'ansa, afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum? Mai Annabi Ibrahim ya ce? Uffin lakum walima ta'buduna min dunillah. Ashe kaga kalmar uffin an hana ta a wani guri, kuma an yi umarni da ita a wani guri. Annabi Ibrahim ya ce wa mutanen da ke bautan gumaka, uffin lakum, tir da ku da abin da kuke bauta koma bayan Allah. Amma kai wajen iyayenka aka ce fala taqul lahuma uffin, ko da kuwa waɗannan iyayen naka kafirai ne. Don haka al'uslu, tsari na wa'azi, yana buƙatar sanin mahallin kalma. Wannan shine tsarin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi da da'awarsa. Akwai wa'azin da za ka yi shi ga kafiri, irin wannan wa'azi ba ka yin sa ga musulmi wanda yake yana fasikanci ne ko an same shi da wani nau'i na munafinci. To don haka dole ne sai ka auna kalmar da kake faɗa wa mutane kafin wa'azinka ya zamanto ya dace da irin wa'azi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan na ƙarshe ya zamanto ya dace da shi kansa matsayin wanda kake ma wa'azi din, saboda ba kowane mutum ake faɗa mar magana irin wacce ake faɗa ma wasu mutane ba. Wannan dalili ya sa Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah ya aike shi, lokacin da Allah ya masa wahayi, Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah ya masa wahayi ya aike shi ga Fir'aun, qala rabbi, Annabi Musa ya ce, ya Allah, inni qataltu minhum nafsan, ni ina da laifi wajen mutanen da zaka aike ni gurin su, fa akhafu an yaqtuluna, yaushe zan tafi in musu wa'azi? Na kashe wani mutum, yanzu in koma garin in ce ina musu wa'azi, ai za su kashe ni. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma iya rid an yusaddiquni. Wannan ya nuna cewa wanda zai yi wa'azi yana da kyau ya yi la'akari da matsayinsa a gun wanda za a yi ma wa'azi. Don haka yasa malamai suke cewa bai dace ɗa ya gabatar da nasiha ga iyayensa a matakin farko ba, sai idan matakan da sun ƙure. Idan matakai sun ƙure kafin nan ya fara gabatar da nasiha gare su. Me dalili? Saboda suna iya raina shi. Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya gabatar da wannan uzuri ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah bai ƙi uzurinsa ba, illa dai ya ce masa, sanashuddu abudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma. Abinda kake tsoro na cutarwa, waɗannan kafirai ba za su iya isar da cutarwansu gare ku ba. Bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-galibu. Matukar kun yi riko da ayoyinmu, da ku da waɗanda suka bi ku, ku ne da waɗanda za ku yi rinjaye. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya mana gafaran kuskure. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
All across ocean